A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Akwai tambayoyi masu muƙarana, masu kama da juna, akan abin da ya shafi mata masu juna biyu. A haƙiƙa mata masu juna biyu abin tausayi ne, domin sun ɗauki wani abu ne mai girma a cikin jikinsu, wanda wannan abin yakan kawo musu kwai-kwai. Ma ma'anar kwai-kwai? Shine abin da ake nufi cewa wato rauni za a fassara shi, koko rikici, ko kuma damuwa, ko kuma abin nan ɗin jini. Domin kwaikwai yakan sa wata ta ce tana cin farar ƙasa, wata kwaikwai ta ce doya take so, wata kwaikwai ya sa ita kwata za ta shaƙa, wata masai ma za ta je ta shaƙa sannan ta samu sauƙi, wata sai tsakiyar dare ƙarfe 2 dare ta ce ka tashi ka je ka siyo min yalon bello, wata ɗanyar albasa take so ta ci, wata agwaluma take so ta sha, wata kalallaɓa. Kwaikwai kenan. Sannan ɓangaren ci kenan, ɓangaren sha, ɓangaren damuwa, wata za ka ga tana harawa, wata kuma ciwon ciki, wata ciwon mara, wata yawan bacci, wata zubar da miyau. Ɓangaren damuwa kenan. To wannan ina fatar a lura da kyau. So abin da ya shafi masu ciki akan harkokin magunguna musamman na gargajiya, mukan ba da shawara kar ki sake ki haɗa magani. Duk maganin da kika ji an bayar, kar ki kuskura ki haɗa shi sai kin tambayi wanda ya ba da maganin, domin za a iya samun matsala. Cikin ki maybe wata 1 ne, wata 2, wata 3 ko wani abu makamancin haka. Akwai maganin da ya fi ƙarfin ciki wata 1, ya fi ƙarfin ciki wata 2, ya fi ƙarfin ciki wata 3, sai wata 4 abin da ya sama. Akwai kuma wanda in kika sha shi ba zai illata ki ba, amma dai kafin a yi kar a soma, ya kamata duk abin da zaki ki tambaya a haɗa gaya miki ga yadda zaki. In ma za ki sha ɗin, la'alla shi wanda ya ba da taimakon ya gaya miki cewa to ya kamata in ana shan cokali ɗaya ne ce ki sha rabin cokali. Wannan amsar ina ga ta fito ta wannan ɓangaren kwaikwai da kuma abubuwan masu ciki, don kun tattambaye ni masu ciki fa, masu ciki. To ni na ba da dama, in dai ni na ba da taimako, kina da ciki, ga lamba nan ki kira ki tambaya, in za ki yi amfani da shi zan faɗa, in ma ban faɗa ba, dan mafi yawan lokaci akan samu akasi in mun ba da magani ba ma cewa masu ciki. So in ban faɗa ba za a iya tambaya, wannan kenan. Sannan ɓangaren abin da ya shafi kwanciya, a bilhaƙiƙa akwai bincike da aka yi fannoni da dama akan amfanin yin jima'i ga mata masu juna biyu, wanda yakan ƙara musu kuzari, yakan ƙara musu tagomashi, yakan ƙara musu wato abubuwa masu za mu iya kira kwanciyar hankali. Ku sani shi jima'i yana ɗaya daga cikin abin da yake ba mata natsuwa sosai sosai, yana ba su natsuwa matuƙa gaya, samun relief da kuma samun kwanciyar hankali. Ba sai mata masu ciki ba, duk damuwar da mace ta shiga idan aka yi saduwar aure da ita za ga ta samu sauƙi. Wallahi ko zazzaɓi ne ya kama mace mai zafi, aka zo aka yi saduwa, miji ya sadu da ita, za ta samu sauƙi. In damuwa ta cika mace, ta cika mace, aka yi saduwa da ita, za ta samu bacci. Tana samun bacci da kusan kashi 2 na damuwar ta tafi. Ina fata an fahimta. To mata masu ciki ana son a riƙa yin jima'i da su akai akai tun daga samuwar shi har ya kai wata 9, domin akwai abubuwa da dama wanda ita za ta iya samu. Yakan sa haihuwar ta zo cikin sauƙi. Duk lokacin da mace ta san tana wahala wajen abin da ya shafi wato ɗaukar ciki, to zai sa mata wato abin ga shi ɗaukan me ake kira saduwar zai samu sauƙi, za ta samu sauƙi wajen nauyin cikin. Idan mace tana yawan amai, In ana saduwa da ita za ta samu sauƙi. Yakan sa mata sauƙin haihuwa matuƙa gaya. Sannan yakan sa mata bacci mai daɗi. Duk lokacin da aka yi saduwa da ita za ta iya kwantawa kaga ta yi bacci bacci wanda in akwai wani motsi ko ciwon mara duk zai ɗauke mata. Ana kuma samun wato za mu iya kiran shi sauƙi wajen naƙuda. Wajen naƙuda idan mace ta san tana naƙuda sosai sosai wajen abin da ya shafi wato ɗaukar ciki, idan ana saduwa da ita in Allah ya yarda abin zai zo mata da sauƙi. Zai kuma warware mata duka wasu jijiyoyi na cikin jikinta da suke ɗaurewa idan ana yawan yin jima'i da ita. Yakan narkar mata da wani kitse ko kuma wani daskararren sanyi. Shi yasa za ku ga wasu da yawa sai wajen haihuwa za su fitar da sanyi, infection. Wani yaron za ga an haihuwa shi fari fat duk sanyi. To yawan yin jima'i akai akai yakan narkar da wannan kitsen ko kuma wannan sanyi da ya mata katutu. Sannan duk yadda cikinta yake ɗaurewa, duk yadda cikinta yake ɗaurewa ko marar take ɗaurewa ko ƙafafuwanta suke kumbura suke ciwo, in ana yawan jima'i da ita duk zai ɗauke mata. Sannan sau da yawa za ku ga wasu idan suna da ciki sukan samu hawan jini. To za ka ga wani lokaci hawan jini ya hau mace mai ciki, to idan ana yawan jima'i da ita insha Allahu duk wannan hawan jinin zai sauka. So muna fatar na ansa tambayoyin a gurguje saboda yanayin lokaci. Saboda haka in ba matsala ba ce aka je asibiti aka ce kar ku sadu da sauransu ko wata matsala da ta afku. Amma in dai haka nan ne baiwar Allah kar ki kuskura. Shi yasa muke inkarin zuwa haihuwa gida, a je a tura yarinya saura wata 2 wata 3 sai ga ana ta samun matsala. Ku bar ta wajen mijinta don Allah. In ma wata za ta zo daga gidan ta zo wajenta su zo ta haihu a gaban ku in ma ba kwa son ta abin ga. Amma a ce yarinya ta tafi ta je gida ta wata 3 wata 2, wannan gaskiya bai dace ba, duk da dai al'ada ce, amma ku batta da mijinta. Saboda haka muna fatan a amsoshin tambayoyin sun zo. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu. In mun ɗora muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.